Abubakar Ahmed mai lakabin Blakk Rasta na muryantar da waƙoƙinsa ne tare da sauran abokansa na waƙa a wannan ɗaki na harhaɗa waƙoƙi da ke birnin Accra na ƙasar Ghana. Mawaƙin da ke da faya-faya aƙalla takwas ya yi nisa a salon waƙar rege da ya ce suna warware matsalolin jama'a.
It is easier for me to put my message in reggae.
Abu ne mafi sauƙi gare ni na aika saƙo ta hanyar rege fiye da duk wani salo na waƙa. Na zaɓi salon ne saboda tarihin da rege yake da shi na isar da saƙo na turjiya. Dalilin da yasa kenan rege ya zama kalmomi cikin sauti mai ƙarfafawa.
On the sound, and then it gives you power.
All right. The independence of Ghana is meaningless unless it's linked up with the total liberation of the whole African continent.
Waƙoƙin Blakk Rasta ba sa barin tarihi, siyasa ko addini. Cikin fitattun waƙoƙinsa ya taɓa karrama marigayi Kwame Nkrumah, jagoran juyin juya hali kuma shugaban ƙasar Ghana na farko.
Till your shoe sole drop off, but you still hit the deadly.
Blakk Rasta na koyi ne da shahararrun mawaƙan rege irin su Bob Marley da Alpha Blondy da Lucky Dube. To sai dai yana da irin nashi salon da yake har hada waƙoƙin regen Jamaica gami da na harsunan Afirka da kaɗe-kaɗensu.
A lot of African people want to do reggae music.
Da dama daga cikin mutanen Afirka na son yin waƙoƙin rege. Sai dai suna da wata gurguwar fahimta cewa sai ka iya yaren Fatuwa na ƙasar Jamaica. Ai su ma 'yan Jamaica suna burin iya harsunan Afirka. Misali, Alpha Blondy ya yi suna sosai da waƙoƙinsa na harsunan Afirka.
Reggae music with African languages.
Blakk Rasta na mu'amala da masu imani da Rastafariya, wani addini da ke haɗa kan 'yan Jamaica da wasu 'yan Afirka. Jagoran Rastafariya Ghana ya ce abin na haɗin kai ne.
The music is like
Waƙar na kunshe da kalamai irin na Bible da sauran littattafai masu tsarki, ƙarfi da ma'anonin su ne ke a waƙoƙin reggae, kuma su ne 'yan Rastafariya irin mu ke koyi da su.
Embrace and practice.
Ba da 'yan Rastafariyan ne kaɗai ke son reggae ba.
Charlie, reggae music.
Malam, waƙoƙin reggae na ratsa ruhi fiye da sauran waƙoƙi, domin ko fastoci ma na sauraron waƙoƙin. Idan kana son ka fahimci hikimomin Bible, to ka saurari reggae.
If you want to learn about the Bible, go, listen to reggae.
The lyrics of their songs.
Kalmomin ne ke zaburar da ni idan na shiga wani yanayi na damuwa, da na saurari reggae shikenan.
Music, then I'll be okay.
Blakk Rasta na gabatar da wani shirin rediyo na waƙoƙin rege zalla. Ya yi imanin karɓuwar da shirin ya samu tabbaci ne na yadda rege ya karɓu a Ghana.
What comes into your mind? It's not because it is just reggae, but
Ba wai saboda waƙa ce rege ba. Salon rege na ƙunshe da saƙonni ne da suka dace mutum ya saurara. Waƙoƙi ne da suke fayyace saƙonninsu dalla-dalla.
Stood firm and defined its message.
Ga mutane irin su Blakk Rasta da sauran masoya rege a Ghana, kaɗe-kaɗen da waƙoƙin za su ci gaba da tasiri zuwa lokaci mai tsawo.